عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا حبيبي يا رسول الله، يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا، كن فلدى الكل محفوظا من الزلل والزيغ واللهو والخفوات والهزل، بين الخلائق مني بعد بالأمل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 'Yan uwa masu girma, masu matsayi a wurin Allah, a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, almajiran Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, 'yan faila masoyan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu na wannan gari namu mai albarka, muna miƙa godiyarmu ga Allah ga baki ɗaya, kuma muna taya kawunanmu murna da farin ciki. Yara masu surutu su ɗan yi hankuri, yara masu surutu su ɗan yi haƙuri. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya taro mu a wannan matattara mai albarka, shine taro akan abin da Allah yake son a taro a kansa, shine taro akan Sayyidina Rasulullah. Alhamdulillahi, abin da Huzaifatul Yamani yake faɗa cewa qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maqaman ma taraka shay'an yakunu illa haddathahu, alimahu man alima wa nasiyahu man nasiya, qad alimahu ashabi haula. Huzaifatul Yaman babban sahabi ne mai daraja a cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce manzan Allah ya tsaya a cikinmu, muna tare da shi, yana tare da mu lokaci mai yawa kuma mai albarka. To a iya zaman mu tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah bai bar wani abu ba wanda zai zamo tun daga wannan lokaci har zuwa ranar tashin alkiyama face sai da manzan Allah ya faɗa mana shi ko menene. Sayyidina Rasulullah ya ce alimahu man alima wa nasiyahu man nasiya. Wanda ya san wannan ya sani, wanda kuma ya manta ya manta. Amma dai wa'innan da nake magana a gabansu, sahabban nan nawa da nake magana a gabansu, su sun san da haka, sun tabbatar da haka, cewa ba wani abu ɗaya wanda face sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi muna bayani a kansa ɗaya bayan ɗaya tun daga wannan lokaci ila kiyamis sa'a. Shine sai muka ji manzon Allah kuma da kansa yana faɗa cewa ma taraktu shay'an yuqarribukum ila aljanna wala shay'an Yub'idukum minan nari illa bayyantuhu lakum, in ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai muka ji sa Sadiqul Masduku yana cewa ban bar wani abu ɗaya ba wanda nisan abin nan idan na faɗa muku shi ko na nuna muku shi ko menene abin nan zai kusatar da ku zuwa aljanna, ban bar sa ba face sai da na faɗa muku shi ko menene, cewa ga yanda yake, ga yanda Allah yake son shi, ga yanda Allah ya tsara shi. Yace haka kuma ba wani abu ɗaya wanda nisan wannan abun idan kun aikata shi, wannan abun zai nisantar da ku daga barin rahamar Allah, ƙarshe ma ya kusatar da ku zuwa wuta, ko menene ban ƙyale ba face sai da ni faɗa muku shi, in ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillahi, akan haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka rayu. Kullum ba abin da suke so sai dai su ji maganar manzon Allah tana fitowa daga bakin Allah subhanahu wa ta'ala. Kullum sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da suke so suke saurare face su ji Allah yana faɗa musu matsayin manzon Allah. Idan Allah yana karanta musu matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna jin daɗi, suna jin daɗi, har ma ta kai su ma da kansu sai su keɓe su zauna suna zantawa tsakanin su cewa mun ji Allah ya faɗa akan Annabi Muhammadu cewa annabin mu Allah ya yi masa kaza, ya yi masa kaza, ya yi masa kaza, ya yi masa kaza. Ai ya kamata mu gode wa Allah da wannan babbar ni'ima wadda Allah ya keɓanci annabin mu da ita, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne mu gode ma Allah, kamar yadda Allah ya zauna yana karanta wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abin da duk ya gabata na annabawa da ya faɗa tasrihan a cikin Alƙur'ani cewa wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul ma nusabbitu bihi fu'adaka wa ja'aka fi hadhihi al-haqq wa maw'izatun wa dhikrun lil mu'minin. Ba ɗaya, komai da komai Allah ya ce ya Rasulullahi ban gushe ba face sai muna karanta maka shi, muna baka labarinsa na daga sashen labarai na annabawa waɗanda suka gabata, tun daga Annabi Adam har zuwa Nuhu, har zuwa Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Salihu, Annabi Yahya, Annabi Yusuf, Annabi Zakariya, har zuwa ƙarshen su gaba kiɗa. Ba mu gushe ba ɗaya bayan ɗaya sai da muka baka labarin kowa da irin yadda muka aiko sa, da jama'ar da muka aiko sa, da irin karɓuwar da ya samu, da irin matsayin da muka keɓance sa da shi. Kowa ba wanda ban baka labari ba ya Rasulallah. To saboda mi Allah ya ce muna baka labari ne li nusabbita bihi fu'adaka, domin muna son zuciyarka ta natsa ta yi daɗi da wannan abin da muke karanta maka ya Rasulullah. To idan har Allah zai karanta manzon Allah labaran annabawan da suka wuce, Annabi Muhammadu ya ji daɗi, ashe mu ma wajibi ne mu zauna mu karanta wa kawunanmu labarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin mi? Domin zukatanmu su yi daɗi, kuma zukatan masoya manzon Allah su ma su ji daɗi da abin da ake ambato na ɗabi'o'i da siffofi da halaye irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi rijalai da yawa bayan Allah masu daraja, a nan kowa yake ƙare aikinsa, kowa kokuwarsa da himmarsa da muradinsa mi ya samu ya bayyanar na soyayyar manzon Allah. Kowanne daga cikin waɗanda suka gabata rijalai, kowa ƙoƙarinsa dai ni na samu na yi na hidima zuwa janibin sayyidina Rasulullah. Har ba Ibn al-Farid cewa lima la madahta Muhammadan? Sai ya ce, ah, don me ba mu ji? Mun ji duk manyan rijalai, kowa da irin diwanin da ya zauna ya yi wa Sayyidina Rasulullahi na yabo iri-iri da faɗan siffofinsa da ɗabi'unsa da halayensa, bisa ga abin da an ji ya tabbata daga bakin Sayyidina Rasulullahi cewa man madahani walau bi